أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن خير الكلام كلام الله عز وجل, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أمة المسلمين, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna washe gari na babbar rana ta Juma'a, wanda ya zo daidai 14 ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1432, wanda ya zo a 14 shi mako ko 15 ne, 15 ga watan 7 2011. Mun haɗu a wannan rana, a wannan lokaci, kuma a wannan masallaci domin ci gaba da ayyuka na faɗakar da kanmu akan abubuwan da ke kanmu na wannan addini namu na musulunci, addinin Allah subhanahu wa ta'ala, babbar rahamar da Allah ta'ala ya mana, Allah ya tabbatar mana da ita, ya samu mutu a kai. Abin da zan faɗakar da mu kafin isowar liman shine dai matsalolinmu da muka saba tattaunawa na yau da gobe na rayuwar musulmi, shine saɓani da hatsarinsa ga al'umma, da kuma mahimmancin haɗin kai da kuma nasarorin da ake samu cikin haɗin kai. Allah tun da ya halicci mutum, kai da ganinsa kasan sai ya yi saɓani. Wannan saɓanin na halitta ne, ba a zargin mutum akan wannan. Ku kalle mu nan, kowa ya sa hula, sai ‘yan kaɗan ne da ba su da hula, su ma ban san dalili ba. Amma ka dubi hulunanmu, kaso 70 ba iri ɗaya ba ne. Dukkanmu mun sa riga, in ka kula da yanayin riganmu, wato ba iri ɗaya ba ce. Kowa akwai irin ɗinkin da aka masa, ko akwai irin shigar da ya yi. Inda za ka duba takalmanmu lokacin da za mu shigo masa, kowa akwai kalar da ya je siyowa. To haka nan ka duba halittanmu, wasu daga cikinmu dogaye ne, wasu daga cikinmu gajeru ne, wasu daga cikin masu ƙiba ne, wasu daga cikinmu sirara ne, wasu daga cikinmu wato gajeru ne, wasu daga cikinmu farare ne, wasu daga cikinmu baƙaƙe ne, wataƙila inda muka fito daban-daban. Wannan duka ba komai ba ne, Allah ya gaya mana wannan Alƙur'ani. Ya ce wa min ayatihi khalqus samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Yana daga cikin ayoyin Allah ya ƙirƙiro sammai, ya ƙirƙiro ƙasa, kuma da ya tashi yin halitta Yesu daban-daban a ƙabilu, Yesu daban-daban a launin fata da launin yare. Allah ya ce wannan ba komai ba ne, aya ce. Sannan Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa. Ya ku mutane, ni ne na halicce ku daga mace da namiji. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, na mai da ku dangogi daban-daban, daga yankuna daban-daban, daga ƙasashe daban-daban, daga garuruwa daban-daban, sannan na sanya ku ƙabilu daban-daban. Allah ya kira kowa ƙabila. Bahaushe ƙabila ne, Bayarabe ƙabila ne, Ibo ƙabila ne, waye ƙabila ne, duka ƙabilu ne, kowa ƙabila ne. Kada wani ya kallo ne ce wannan ƙabila ne, kai ma ƙabila ne. Allah ya ce kowa ƙabila ne. Shu'uban wa qaba'ila. Me ƙabila? Wanda baya jin yarenka, ko ba launin ku ɗaya ba, ko ba ƙasar ku ɗaya ba, ko ba yankin ku ɗaya ba, shine ƙabila. Kai ma ƙabilan wani ne, shi ma wani ƙabilan ka ne. Saboda kowa ƙabila ne. Sai Allah ya ce to me yasa yayi haka? Me hikimar da ke ƙunshi Allah ya mu daban-daban? Sai ya ce lita'arafu, dan ku fahimci juna, ku gane juna, ku yi mu'amala da juna, ku ga ayoyi na Allah a cikin junanku. Sai Allah ya ce inna akramakum indallah atqakum. Mafi girman ku a wajen Allah wanda ya fi ku tsoron Allah. To saɓanin da ke faruwa tsakanin mutane kashi uku ne, Kamar da Qur'ani ya kasa shi kashi uku. Akwai saɓani wanda duka mutum biyun ba daidai suka faɗa ba. Saɓani aka yi da wannan da wannan, amma ba wanda yake kan gaskiya. Ikhtilafu tabad kenan. Da wannan da wannan ɗin duka abin da suka faɗa ba dai, kamar saɓanin Kirista da Yahudu. Yahudu suna ƙin Annabi Isa, da aka tambaye su
Sun kunna mata ne da suka gama muhadara, wasu sun yi fakin sun kulle mata wajen.
to sai a gaya musu ai. Ko? Wa ko ni mai mota ne AE 181 KGR. Akwai mata da suka zo lacca a gama musu yanzu, to inda ya sa motarsa ya rufe inda matan za su fita da motocinsu. So wanda ya san wannan motarsa ce sai ya je ya ɗauke. KGR lamba ina kenan? Eh? Yau wato mai wannan motar sai dai ya kamata a faɗi model ɗin motar. Don wani ma bai san lambar motarsa ba fa. Amma da za a ce Honda mai launi kaza, wacce aka yi parking ɗinta daidai guri kaza, ina ga wannan mai sanarwar shi ma kamata a karantar da shi yadda ake sanarwa. To almuhim, wannan saɓani na Yahudu da Nasara akan Annabi Isa, ba wanda ya faɗi gaskiya. Kiristoci ƙauna suke wa Annabi Isa, suna tsananin ƙaunarsa, sai suka ce ɗan Allah ne. Yahudu suna tsananin ƙinsa, sai suka ce ɗan zina ne. To waye mai gaskiya? Wannan saɓanin nasu ba wanda ya faɗi gaskiya, ba ɗan zina ba ne, ba ɗan Allah ba ne. Allah ya ce ɗan waye, ya faɗi ɗan waye. Ɗan waye? Ɗan Maryam. Ɗan Maryam. Kuma wani abu da Allah ya yi, Maryam ce kaɗai Allah ya kama sunanta a duk mata a cikin Alƙur'ani. Ba wata mace da sunanta ya fito Alƙur'ani sai Maryam. Allah ya kama sunanta sau 34. Har sura ce sukutun suratu Maryam. Ma ba wani wanda aka kama sunan babarsa Alƙur'ani ko sunan matarsa babu. Sai dai a ce zaujatuwa ne ko imra'atuwa ne, amma suna ƙarara babu sai na Maryam. Saboda Allah ya tabbatar fa ga uwarsa. Sannan ya ta ce masa Ibnu Maryam, Ibnu Maryam, Ibnu Maryam har sau 25. Ya ce masa Isa, Isa har sau 24. Ya ce masa Almasihu har sau 11. Kuma ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalisu salasa. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa almasihu ibn Maryam. Wa qala Almasihu ya bani Isra'ila a'budu Allaha rabbi wa rabbakum. To sai aka samu saɓani mazhaba uku, mazhaban musulmi akan Isa, mazhabar Kiristoci akan Isa da mazhabar Yahuda akan Isa. Ku musulmi me matsayin Isa? Muka ce Isa ɗan Maryam ne, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min. Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. To me yasa ba shi da uba? Muka ce ai ba matsala ba ne, Allah ne ya shi haka. Shi Allah ba a cewa me yasa bai hada kaza da kaza yayi kaza ba. Mu ne in muka hada kaza da kaza bai zama kaza ba muka samu matsala. Amma shi Allah yana iya yin ka ba uwa ba uba. Kamar yadda ya annabi Adam ba uwa ba waye baban annabi Adam? Wace ce babarsa? Ina wansa, ina kaninsa, ina shaƙiƙinsa, ina la'abinsa, ina li'umminsa? Ba da kowa a duniya, shine baban kowa kuma. Amma ta hanyarsa ne aka yi ta haihuwa duk duniya. Kai ma yanzu babanka annabi Adam ne. Wani ya taɓa cewa na yi bincike na gano babana na ƙarshe annabi ne. Muka ce abu ma duk haka ne, ba ni bincike kai ba. Wani barazana ce, kowa ma babansa annabi ne ai. Kullukum min Adam wa Adam khuliqa min turab. Kuma sau biyar Allah yana kiran mu ya bani Adam, duka har da kai ce ya bani Adam, kai ma dan Adam ne. Shi yasa ma Bahaushe yake cewa wani dan Adam, ma'ana dan annabi Adam shine ma'anan dan Adam. To kun ga wannan ba matsala bace. Ita kuma Hawwa'u ina babanta ina babata? Ta ba ta da baba, ba ta da baba. Kuma Allah ta'ala dan ya nuna maka ma ya isa ya ce lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. To irin wannan saɓani ko da an same shi kenan yanzu ana da mazhaba uku akan Annabi Isa. Masu cewa dan Maryam ne mu kenan musulmi, masu cewa dan zina ne Yahudawa, masu cewa dan Allah ne Kiristoci. To a cikin saɓanin nan wanne ne gaskiya? Ɗan Maryam, ɗan Maryam shine tabbatacce. To da haka wannan shine irin saɓanin da ake samu, wasu da wasu su yi saɓani, a samu wani shashi da gaskiya ko wani shashi ba gaskiya.
Kamar rikicin Kiristoci da Yahudu, wa qalatil yahudu laysatil nasara ala shay'in, wa qalatil nasara laysatil yahudu ala shay'in. To waye faɗi gaskiya? Duk sun yi gaskiya. Yahudu suka ce Kiristoci ba addinin daidai suke ba, su ma abin nan Nasara suka ce Kiristoci ba addinin daidai kuke ba, kuma Yahuda ba addinin daidai suke ba. Duk sun yi gaskiya, kuma ba addinin daidai yake ba, saboda duk sun sabawa yadda Allah ya saukar da addinin. To wannan shine nau'in saɓani na farko. Nau'in saɓani na biyu, inda ake saɓani ɗaya ya dace ɗaya bai dace ba. An samu saɓani, ɗaya maganarsa ce daidai, ɗaya maganarsa ba daidai ba ce. Irin wannan saɓanin yana faruwa akan masail na fiqhiyya ko na aqdiyya ko na akhlaqiyya, irin dai saɓani da aka saba gani yau da gobe. Misali, saɓanin da ya faru tsakanin manyan malamai dangane ga mutumin da yawa matarsa saki uku a kalma ɗaya. Wani malamin ya ce duka ukun ɗaya ne, wani kuma ya ce duka ukun uku ne. To kai yanzu sai ka saki matarka da kalma uku a cikin ɗaya, sai ka zo sai wancan malamin ya ce ka mai da ita, wancan ya ce kakka mai da ita. Ba za ka iya amfani da wannan fatawar lokaci guda guda biyu ba, dan sun ci karo. Dole sai an tabbatar to a cikin biyun nan wanne ne za ka yi aiki da shi, mai da ita za ka yi ko ba za ka mai da ita ba. Wannan saɓani ne na tabad, dole a ɗauki guda ɗaya kuma a kawo hujjojin da yasa aka ɗauki wannan guda ɗaya. Sannan saɓanin da ake samu ya zama kuma dukkan masu saɓanin sun dace, dole duka biyun daidai suka yi, shine kamar saɓanin iƙama, kiran sallah, azkarus saba da masa. Kiran sallah manzo Allah ya koyar da nau'i uku, ya koyar da iƙama nau'i uku. Idan ka ji wani yayi wani nau'in kiran sallah, sai ka ji wasu kalmomi sababbi da baka taɓa ji ba, wannan ikhtilaf ne na tanawu, nau'i ne ya bambanta. Ko kuma a ce zikirin da ake a cikin tasbihin da ake a cikin ruku'u, wani in yayi ruku'u sai ka ji yana subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Wani yayi ruku'u ka ji yana ta subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Wani yayi ruku'u yana ta subhana zil jabaruti wal malakuti wal kibriya wal azamati. Wani yayi ruku'u yana cewa subhanakallahumma wa bihamdika allahumma ghafirli. Wannan duka annabi yayi, kaga ba matsala. Wani yayi sujada ce subhana rabbiyal a'la, wani yayi sujada ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, wani ya sujada ce Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhi lillazi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu tabarakallahu ahsanul khaliqina. Duka wannan ya zo a hadisi, duk wanda ka ɗauka kai ba matsala. Sabanin na shari'a ce ta kawo shi daban-daban, duk wanda ka ɗauka kai amfani da shi babu matsala. Kun ga wannan, kamar misali mutumin da zai shafi'i da wutiri, wani zai haɗe shafi'i da wutirin ya raka ukun gaba ɗaya sai ya zo ƙarshe ya zauna ya sallama, wani kuma zai biyu ya sallama ya ɗaya ya sallama, shi ma dai ya zo a hadisi. In kai wannan yayi, in kai wannan yayi. Shi wannan shine sabanin da ake ga me yin wannan da me yin wannan kalar duk sun yi daidai, kamar da ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An gama yaƙin Ahzab, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbai kada ku yi sallah sai a jikin katangan Banu Quraiza, kar ku yi la'asar sai a jikin katangan Banu Quraiza. Iya abin da ya ce kenan. Suna ta tafiya tsakanin da nisa, sai la'asar ta bai isa gurin ba. Sai wasu suka ce kai annabi fa ya ce mai sauri la'asar ta mana a gurin. Wani ce a'a, caye sai mun je can za mu yi la'asar, ko rana ta faɗi mu sai mun je can. Sai wasu suka tsaya suka yi la'asar a hanya, wasu kuma sai da suka je gindin katangar rana ma ta faɗi sannan suka yi la'asar ɗin. To da annabi ya zo aka gaya masa sai ya ce duk kun dace ku biyun, da kai da kuka yi sallah a nan da shi da ce da ya je katangar duk yayi daidai. Wasu habbai sun yi tafiya su biyu sai suka rasa ruwa. In mutum ya rasa ruwa me ya kamata yayi? Yayi taimama yayi sallah. Sun yi taimama sun yi sallah, sai kuma suka samu ruwa lokaci bai fita ba. Sai ɗaya ce to tunda lokaci bai fita ba an samu ruwa, to ni zan sake sallan nan. Ɗaya ce a ni na riga na yi sallah ta ba zan sake ba. Ɗaya ya sake, ɗaya bai sake ba. Da suka zo suka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya kalli wanda ya sake ya ce masa lakal ajru marrataini. Ya kalli wanda bai sake ba ya ce asabta sunna, kai ka dace da sunna, kai kuma ka samu lada ninki biyu. Saɓani suka yi, amma annabi sallallahu alaihi wasallam nuna duk kowanne yayi daidai. To irin wannan shi ake kira ikhtilafu tanawwu, nau'i nau'i ne. To shi asalin saɓani bai da kyau, asalin sa bai da kyau.
Asalinsa bai da kyau, amma kuma Allah ya riga ya kaddara shi kaunansa ya faru. Shi yasa Allah ta'ala ce walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Da Allah ya ga dama sai mai da mutane bai ɗaya, ba saɓani, ba rigima, ba komai, sai dai Allah ya kaddara haka sai ya faru. Tunda haka sai ya faru, duk yadda za ka yi ka taƙaita shi, ka karanta shi, kada ka faɗaɗa shi, kaka shiga cikin rikicin da zai dara al'umma ko ya wargaza al'umma ko ya kawo saɓani da rikici da rashin fahimta tsakanin al'umma, to ka taƙaita shi. In muka kula, akwai wasu gaggagaggan saɓani da suka faru guda 10 lokacin wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma nan da nan da yake sahabbai suna nan suka shawo kansa. Saɓani na farko a cikin goman shine, shin ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati ko bai ba? Domin da aka leƙa ɗaki Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ga fuskarsa tana haske, tana walwali kamar wata daren 15, sannan ga tashin kamshi yana tashi a jikinsa amma baya motsi. Sai aka ce ya rasu. Umar ya ce sam bai rasu ba, munajati suke da Allah, an jima zai tashi, duk wanda ya ce ya rasu sai na fulla kansa. Sai aka zauna aka tsira ido, aka rasa wanda zai baya, wasu na ya rasu suna bai rasu ba. Sai aka tafi aka kira Sayyidina Abubakar, shi kuma yana can gonarsa a Sunhi, yayi wani ɗan lambu a bayan gari, yakan je can ya huta. Yana ruguwa da gudu kawai sai ya wuce su gaba ɗaya masu saɓanin, sai ya je kan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya buɗe fuskarsa, ya tsotsi kumatunsa, ya sumbaci tsakanin idansa, ya ce ɗubta hayyan wa mayyita. Sai ya hau munbari ya ce ayyuhan nas, man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, wa ma Muhammadin illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakir. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Wallahi sahabbai suka ce kamar bamu taba jin an saukar da waɗannan ayoyi ba, sai muka ji kamar yanzu suke sauka. Saboda in musifa ta zo wata rana sai ta fitan ma da hankalinka, ka rasa ina kake, sai wani ya zo ya faɗakar da kai sai ka dawo cikin tunaninka. Shikenan aka yadda da wannan. To na biyu, wa zai zama khalifa a bayansa? Sai Ansar suka tafi suka yi mitin, suna nema su zaɓi Ubadatu bin Samit. Ubadatu bin Samit ya dace da khalifanci dan mutum ne da ya fito daga makarantar Annabi. Ta ko makarantar Annabi abu uku ake samu: ana samun tarbiyya, ana samun ilimi, ana samun wayewa. Dan ba wanda ya zo gaban Annabi ya zama bakware, babu ko ɗaya. Babu wanda ya karatu a makarantar Annabi bai fito da shaida mai kyau ba. Babu wanda Annabi ya karantar da shi bai samu tarbiyya ba. In ko Annabi zai karantar da mutum bai samu ilimin ba, bai samu tarbiyya ba, bai samu wayewa ba, to wace makaranta aka kai shi a duniya ya samu waɗannan? Saboda haka duk wanda aka naɗa cikin sahabbai zai iya shugabanci. To amma wa za a naɗa ɗin tunda ɗaya ake buƙata? Da sahabbai suka ji labari ana mitin, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Abu Ubaidah bin Jarrah, waɗannan ukun suna cikin wanda aka ba certificate ɗin aljanna tun suna da rai. Abdurrahman bin Auf sai suka ziyarci gurin. Me yake faruwa? Suka ce ai ana son a zaɓi shugaba ne. To ku san shugaba a cikin muhajirun za a ɗauko shi ba, cikin Quraysh za a ɗauko shi ba, cikin kaza. Tattaunawar da aka yi gaba ɗaya ingantacciya bata wuce minti 15 ba. Amma wasu suka dinga kuzuzuta ta, suka yi littafi mujalladi 7. Aka ta ƙarawa, aka ta ƙara ƙarya, aka ce ma fasta aka buga kamfen, aka yi an ma yi naushe-naushe, an yi buge-buge don dai a samu ci gaba da irin wannan zaɓen namu na buge-buge da kashe-kashe da ɗauke-ɗauke. Minti 15 kai jama'a, sai da Abubakar Umar ya ce waye a cikin ku zai ce ya gabaci Abubakar? Aka ce babu. Ya ce wa Annabi ya naɗa ya ba mu sallah? Waye suke tare da Annaba cikin kogo? Kamfen ɗin da yake nan da kalmomi 5. Wa suka ce a babu kamar sai ya ce to shine shugaba, ba ni hannunka in maka mubaya'a. Sai ka Umar ya masa mubaya, Abu Ubaida waye, shikenan sai aka an gama. Kaga an gama da sabanin a ɗan ƙanƙanin lokaci. Na uku, to shi Annabi sallallahu alaihi wasallama za a masa wanka ko ba za a masa wanka ba? In za a masa wankan wa zai yi? Matansa suna so su wanke mijinsu, ƴan uwansa suna so danginsa su wanke ɗan uwansu. Wa zai wanke shi? Zaka ƙarshe aka rinjayar da ƴan uwan su wanke shi. Haka wanda suka masa wanka Abbas. Abbas ya suke da Annabi sallallahu alaihi wasallama? Amminsa ne, ƙanin baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Dan an tambayi Abbas, da kai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waye babba?
Ya ce shi ne babba amma an haife ni kafinsa da shekara 2. Kun ji ladabi. Haka ake so ka iya ladabin magana da manya. Ka girmi malaminka a shekaru, sai ka ce eh lalle malam ne babba amma an haife ni kafinsa da shekara 20. Ladabi kenan. Ice ni aka fara haihuwa da shekara 2 amma shi ne babba. So da haka Abbas da Ali bin Abi Talib da Shuqran, wani bawa ne manzo Allah ya siye shi yan tashi, shine ke zuba ruwa. Sannan aka sa Usamatu bin Zaid, sannan aka sa ƴaƴan Abbas guda biyu da Fadalu da kuma Qusmu, su suke zuba ruwa. Sayyidina Ali na wankewa, Abbas ya jingina shi a jikinsa, sannan waɗancan da Shuqran da kuma Usama suna zuba ruwa, su kuma waɗannan suna juyawa. Su shida su bakwai suka haɗu suka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanka. To a wajen wankan sai kuma aka yi saɓanin za a cire maka kayansa ko a yi masa wanka da kayansa. Nan ma aka ce a'a, shi ba za a tuɓe shi yadda ake tuɓe mu ba, a yi masa wanka da rigarsa a jikinsa, a dinga zuba ruwan a kai ana gugurzawa. Ka san mu ka'ida yadda yake a musulunci, in mutum ya mutu za a samo kamar wani abu mai ɗan tudu haka, kamar gadon kara ko katifa ko waye, sai a ɗora shi a kai, sai a samu babban mayafi a rufe shi, sai a kwance mazagin wandonsa, a zare wandon, a cire rigar, in ba za ta ciru ba ma kama akwai rauni a yanke ta da almakashi, a cire rigar, ya zama wannan mayafin ne ya rufe shi. Sai a kawo wanda zai wanka, wanda an fi son cikin danginsa, saboda wankan mutum ma sirri ne. Mai yiwa yana da wata larurar da sai ka zo wanka za ka gani, in ba ka da sirri sai ka je ka faɗa a wani guri. To sannan wanda zai wankan ya sa safa hannu, sai ya fara masa tsarki, ya wanke gabansa, sannan kuma ya yi masa alwala, sai ya wanke ɓangarensa na dama, ya wanke ɓangarensa na hagu, a kama shi a juya shi, a wanke bayansa ko a tada shi zaune, amma ɗauko fo a ɗora shi a kai, a matse cikinsa don akwai kashi ya fita. Don wani an zo ana tafiya da shi za a kai shi makabarta, idan cikinsa ya saki akwai bayan gida sai ya dinga zubowa, sai gaggawa tana wari. To sai an ɗora shi a kan fo, kuma an tashi sama ake yowa da cikin ba ƙasa ba, sai ka dinga danno shi sama, kana danno shi sama, sai kashin ya dinga sauka ƙasa kuma yana fita. In kwa ƙasa kake dannawa sai kashin ya yo sama ya dinga fita ta baki. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba za a masa wannan ba, shi a zuba ruwan akai a wanke shi. To nan aka gama da wannan saɓani. Sannan wani irin likafani za a masa? Saboda likafani kashi biyu ake yanka shi. Akwai wanda ake yanka guda uku kawai a naɗe mutum a ciki, ba riga ba wando ba babu rawani ba hula, kawai kashi uku za a yanka manyan lafafa guda uku, sai a naɗe shi kawai a ciki, a ɗaura nan a ɗaura nan. Sannan akwai wanda ake guda biyar, shine wanda za a wa mutum rigar da za a sa, sannan a yi masa rawanin da za a ɗaura, a yi masa gyautan da za a ɗaura masa, sannan kuma a yi guda biyu da za a ninke shi a ƙasa, kaga guda biyar kenan. To sai sahabbai suka ce kawai a nannaɗe shi, kaga an gama da wannan. Sannan wani irin kabari za a masa? Shi ma kabarin kashi biyu ake yi, akwai shakku akwai lahadu. Shakku shine irin wanda muke a nan, a yi babba mai faɗi a kuma yi ƙarami a tsakiyarsa, sai a saka mutum a tsakiyar, a sa azara ko a sa tukunya a rufe. Shi kuma lahadu zurfi ake yin sa gwargwadon tsawon mutum, sai a rarake ɓangaren dama, tunda dama ana so ƙafarka ta zama ‘'yar arewa, kanka ya zama ɗan kudu, fuskarka ta zama ‘yar gabas, bayan ka ya zama ɗan yamma. Ka haɗa gabar da yamma, kudu da arewa, ƙafarka ba ariya ce. Duk gawa an fi so ƙafa ta tafi arewa, kansa ya tafi kudu, fuskarsa ta kalli gabas. To sai a kankare ɓangaren garu mai kallon alƙibla, sai a saka mutum, sai a samu tubali sai a kakkare. Wannan mafi yawa ana yin sa a ƙasashe masu sahara, saboda da daddare kuraye sukan zo makabarta su kwakwale gawa su cinye. To idan an masa a cikin bangon gabas aka masa, ko sun kwakwale za su tarar da ƙasa, ba za su tarar da gawar ba, sai su haƙura. To sai aka ce to a tura masu haƙan su zo, wanda ya fara zuwa sai a wa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan haƙan, sai aka samu mai yin lahadu shi ya zo, sai aka yi masa lahadu. To sannan a ina za a binne shi? Kafin wannan wasu suka ce a kai shi Baitul Maqdis, can a can akwai kabarin annaba, a binne shi can cikin ƴan uwansa annaba, Annabi Ibrahim ma a can aka binne shi. Duk da yanzu ba ka da tabbas cewa nan gurin ne kabarin wani, amma dai an tabbata annaba suna nan kwance a gurin, amma ba za ka iya ware na annabi da wanda ba na annabi ba. Wannan ku hikima ce ta Allah dan ka aje ana yin wani abu a gurin.
Wasu kuma suka ce a mai da shi Maka, wasu suka ce a shigar da shi Baqi'a. Sai na Abubakar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane annabi ana binne shi ne a inda Allah ya ɗauki ransa. To ina Allah ya ɗauki ransa? A cikin ɗakin Nana Aisha. Saboda haka sai aka kwakwala cikin ɗakin, ana aka yi kabarin aka saka shi a ciki. To sannan ya za a masa sallah? Zuwa za a yi liman ya shiga gaba ya kabbara a bishi a baya, ko kowa ya shigo ya tasa sallar daban? Sai aka ce kowa ya shigo ya sallarsa shi kadai ya fita. Saboda haka shi yasa wannan ne yasa sirrin da yasa sai da aka yi awa 24 ana masa sallah, sai da aka kwana, domin ɗaki ne wanda ba zai ci mutum huɗu ba, ga dubunnan musulmi kowa yana so shiga ya sallah, kaga zai ɗau lokaci. Shi yasa Litinin kamar ƙarfe 12 na rana Allah ya masa cikawa, amma ba a yi masa jana'iza ba sai ranar Talata kamar 12, wajen awa 24 kenan. Saboda adadin masu shiga suna sallah, tunda an ce ba za a yi jam'i ba, dole ne kowa a bashi dama ya shiga ya tasa shi kadai, wani ya doguwa, wani ya gajeriya. Kun san kabbara da ake ta idan mutum ya rasu ana kabbara guda huɗu, shine mashhuriya. Akwai masu yin tarama, akwai masu yin 11, suna ta addu'a, amma dai hudun shi yafi shahara. Kabbara farko ka karanta Fatiha da sura, kabbara ta biyu ka wa Annabi salati, kabbara ta uku ka nema wa shi mamacin gafara, kabbara ta huɗu ka nema wa ragowar musulmi da suka riga shi mutuwa da wanda za su mutu bayan sa gafara. Shikenan sai ayi sallama. To aka ce kowa ya shigo ya masa sallarsa ba sai an yi jam'i ba. Kaga an kauda wannan sabanin. To sannan wasu sun yi ridda, sun fita addinin musulunci. Sai na Abubakar ya zama khalifa, sai nemi shawarar sahabbai, ya za a yi da waɗancan da suka yi ridda? Wanda suka yi riddan nan kuma sun kasu kashi kusan bakwai. Wani kawai sai ya ce shi ma ya zama annabi, ya ɗauka annabin zaɓe ake a jefa mutum ƙuri'a ya zama annabi. Sunansa Al-Aswad Al-Ansi, ya ce shi annabi ne. Wani ma ya fita ya ce shi annabi ne, sunansa Dulaihatul Asadi, ce shi ma zama annabi. Wani ma ya fito ya ce shi annabi ne, shi kuma sunansa Musailamatul Kazzab. Wata ma ta fito tace ita annabiya ce, sunanta Sajah, tace ita ma da ɗan kwalinta duk da haka annabiya ce ita, gani take annabta ta zama abin arha. Wani ya fito ya ce shi zai musulunci amma ba zai ba da zakka ba. Sai aka samu kashi-kashi na matsaloli. Sai dai Abubakar ya ce to a ɗamara, tunda an yi ittifaki waɗancan a yaƙe su, inda aka samu saɓani wanda suka hana zakka za a yaƙe su. Sayyidina Umar ya ce ya sun yi kalmar shahada, suna sallah, suna azumi, suna haji, akan abu ɗaya za a yaƙe su. Ya ce wallahi zan yaƙi wanda ya raba tsakanin sallah da zakka, domin Allah ya haɗa sallah da zakka bayan binciken da muka yi a gurare 23 a cikin Alƙur'ani. Aqimu salata wa atu zakka wa yuqimuna salata wa yu'tuna zakka fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din wa yuqimuna salata wa yu'tuna zakka wa zalika dinul qayyima. Allah yana ta goya sallah da zakka, saboda ita sallah haƙƙin Allah ne zunzurutu, ita kuma zakka haƙƙin Allah ne zunzurutu, amma bayi za a ba. Kenan Allah yana so a samu balance, shi a bashi haƙƙinsa, bayinsa ma a ba su haƙƙinsu. Yace to wallahi koda suna bayar da ɗan raƙumi suke ba annabi suka hana ni, sai na yaƙe su. Daga baya sahabbai suka haɗu akan lalle a yaƙe su, wannan saɓanin ya kau. Sannan sai jam'ul Qur'an. Qur'ani ya sauka a tsawon shekara 23, kuma aya 6,236 ne yanzu a cikin Alƙur'ani. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karanta, sahabbai hadda cewa suke da ka. To sai aka zo aka ce a rubuta shi, a tattaro inda yake a rubuce, a haɗe shi guri guda, a yi masa bango. Saboda an fita yaƙi da Musailamatul Kazzab, mutum 70 ne hafizan Alƙur'ani suka yi shahada. Sai suke cewa in muka bar Qur'ani cewa sai hadda sai hadda, ranar da mahaddatan suka kare kuma ai ba za a samu Alƙur'anin ba. Saboda akwai buƙatar ya zama akwai shi a karance, akwai shi a rubuce. Idan haddar ka ta yi sanyi sai ka duba rubutaccen, idan an rubuta kuma sai masu hadda su duba su tabbatar yayi daidai da hadda, yayi daidai da rubutu. Sai aka ce to ayi kwamitin da zai wannan aikin. Aka kira wani matashi ɗan shekara 22, aka ce shi ne zai zama chairman na wannan kwamiti wanda ya fi kowane kwamiti mahimmanci a duniya. Aka ɗauko ɗan shekara 22, Zaidu bin Thabit.
Zaid bin Thabit wato wata irin ƙwaƙwalwa Allah ya bashi tun yana ƙaramin shekara 9 da wani abu, duk ayoyin da suka sauka a zamanin ya haddace su. Sai babarsa ta kamo hannunsa ta zo ta cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga ɗana Allah ya bashi wata irin ƙwaƙwalwa, ina ga in ya zauna kusa da kai ya Rasulullah zai yi amfani a musulunci. Manzo Allah ya ta tambaye shi ayoyin Qur'ani, ya dinga zubo ruwan ayoyi. Sai ce to dama ina neman irin ku. Yahudawa suna rubuto min ai wasiƙa da yaransu, ba mu iya yaransu ba, ka je ka iya yaran rubutu da karatu. Yace to ya Rasulullah. Ije ya rijista ya shiga makarantar Yahuda, a kwana 17 ya ce ya gama karatu. A masa jaraba, zai iya rubuta zai iya karanta, in ka rubuto zai karanta, in ya rubuta za a karanta. Dama shine ka ilimin ai, ka gana wani ka karanta daidai, kai ka rubuta a karanta daidai, ma'ana ka iya karatu ka iya rubutu a kwana 17. Saboda haka da ya zo sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa shi sakatare general na marubuta kutabul wahayi, sakatarorin Annabi sallallahu alaihi, shine al-amin al-am. To shine aka ɗauko aka sa shi chairman na wannan kwamiti. To za a kira sallah? To bismillah. Wacce zan baka qaima ati Muhammadan wasila wal fadila wa asmaqaman mahmudan allazi wa'at. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم. Allah ya amsa bukatunmu na alkhairi. Ya tabbata a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya ji an kira sallah to ya faɗi irin abin da mai kiran sallah yake faɗa. Wajen hayya ala sala sai ka tunda ka riga ka zo sai ka ce la haula wala quwwata illa billah, hayya ala fala la haula wala quwwata illa billah. In ya gama to sai kai abu biyu, salatin annabi da kuma roƙon wasila da fadila. Manzo Allah ya ce wanda duk yake wannan, kaga ka samu damar yi kullun sau 5, to Allah zai sa shi cikin ceton manzon Allah ranar alkiyama. Sai ka ce Allahumma rabba hazihi ad-da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasila wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan allazi wa'atahu. Wasu kan ƙara kalmomi guda biyu, amma akwai saɓanin malamai kan ingancin ƙara waɗannan kalmomin guda biyu. Su ne wajen Allahumma rabba hazihi da'awati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila. Wasu kan ƙara wa darajatar rafi'a. Ta ai maqamin Mahmud din shine darajatar rafi'a din, domin kujera ce Allah ya ce mutum ɗaya zai ba. Asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Kujera ce ɗaya tak, kuma mutum ɗaya tak zai hau. Kuma manzo Allah yana da tabbas shi zai hau, amma sai ce ka roƙa masa Allah ya bashi dan kai ma ka samu shiga cikin alherin kujerar. Kujera ce ƙwaya ɗaya, kuma da in ya hau kujerar, ita kujerar alfarma ce, za a bashi mutum 70,000 a cikin al'ummarsa za su shiga aljanna. Ya nemi a ƙara masa, Allah ya ce to duk 70,000 na mai da shi sau 70,000. Da aka lissafa sai zan biliyan 4 da miliyan 9. Wannan za su shiga aljanna ba bincike, ba lissafi, kawai za su zo a ce ku wuce aljanna. Biliyan 4 da miliyan 900 da miliyan 9. To, kuma a kujerar nan mutum ɗaya ne har yanzu aka gano ya hau kujerar, ragowar duk tana nan ba kowa a kai. Shine Ukashatu bin Mihsan. Ukashatu da ya ji an faɗa haka sai ya ce ya Rasulullah, ai mun alfarma a ban kujera ɗaya. Annabi ya ce an baka. Sai wani ya ce ni ma, ya ce a Ukasha ya riga ka. Dalilin da yasa annabi ya ce Ukasha ya riga ka, dan sahabbai suna da kujeru da yawa, in suka hada da wannan mu wacce za mu hau. Sun ga annabi, sun yi sallah da annabi, sun yi jihadi da annabi, Allah ya saukar da aya ce radiyallahu anhu wa radu'an, kuma suna so su ɗebe ragowar kujerun namu. Yasa annabi ya ce sabaqaka biha Ukasha. Ukasha ya riga ya ɗau ɗaya, don haka ba sai an ci gaba, dan da ya ba wannan ma kowa a gurin sai ya karɓa, kuma ya je kawo matarsa, ya kawo ɗansa, ya kawo jikansa, ya kawo, ya roƙa babansa, kaga shikenan kujerun sai su ƙare a can. Mu kuma da za mu zo da ɗan abubuwan mu kaga ba mu da abin nan ɗin. To haka in Allah ya sa kana cikin taron alkiyama aka ce wane wane, ka ce gana, aka ce tashi kai ma ka wuce. Wane wane, ce ni a ce ba kai ba, na bayanka, zo ka wuce. Kaga amince alhamdulillah rabbil alamin. To shi yasa ake wannan addu'an, sai kuma ai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan mutum yana da buƙata, yana cikin gurare da muka lissafa guda 37 inda in kai addu'a ba a mai da ita. Daga ci akwai tsakanin iqama da kiran sallah. To Allah ya samu dace. To muna magana akan kwamitin da aka yi na ƙarƙashin jagorancin Zaid bin Thabit na hada Alƙur'ani. Wannan kwamiti an ba su tsarin yadda za su fito wa abin, shine akwai mahaddata akwai marubuta. Da haddacewa da ka Da rubutawa, wanne ne ya fi ƙarfi wajen riƙe abu ba zai ɓata ba? Akwai malaman da suke ga hadda tafi, akwai waɗanda suke ga rubutu yafi. Masu hadda sun ba da hujjoji, suna cewa al'ilmu saidun, a masu rubutu kai sun ba da hujjoji, suka ce al'ilmu saidun wal kitabatu qaiduhu, qayyid suyudaka bil hibalil wasiqa, wa min al hamaqati an tasida ghazalatan wa tatrukuha bainal khala'iq taliqa. Suka ce duk abin da ka ji rubuta, domin rubutawan zai sa duk sanda kake buƙata abin dama kana da shi a rubuce, ko da kwakwalwarka ta manta abin sai ka yi amfani da rubutaccen ka tuno da wanda ka manta. Da haka suka ce rubutu ya fi. To a cikin sahabbai akwai wanda ba sa iya haddace Qur'ani sai dai su rubuta, aya na sauka suna kwafa. Kashi na ɗaya kenan. Akwai kuma kashin mahaddata da suke ga hadda ta fi rubutu, saboda rubutu zai gamu da matsaloli guda huɗu. Suka ce alaika bil hibzi duna jam'i fi kutubin, fa inna lil kutubi afatin tufarriquha, alma'u yughriquha, wal lissu yasriquha, wan naru tahriquha, wal fa'ru takhriquha. Suka ce duk abin da ka ji na fa'ida haddace shi da ka, in ka rubuta to rubutu yana gamuwa da matsaloli huɗu. Ruwa zai iya wanke shi, wuta za ta iya ƙone shi, ɓarawo zai iya sace shi, ɓera zai iya yaga shi. Wannan matsaloli ne. Kuma an taɓa yin haka, wani babban malami ya tafi karatu, ya je shekara kusan 20 yana karatu, ashe shi baya haddacewa. Nufinsa duk abin da ya rubuta in ya dawo gida a tsanake sai ya zo ya hadda. Sai ya ratso ta sahara da tudun littattafai akan raƙuma. Yo ba sai guguwa ta taso ba, ta tsinke abin da ya ɗaure, ta kwashe dukkan takardun gaba ɗaya da fatun da ya rubutu suka shige daji. Ya koma gida aka ce ina karatu, ya ce yadda na je haka na dawo. Ba haddacewa. To haka ya shiga matsala, karatun ya tafi. To da haka da aka tashi kwamiti sai ya ce to dukkan wanda mutum biyu mahaddata da mutum biyu marubuta za a haɗa su a kwamiti ɗaya, a ba su ɓangare guda. Ku je ku kuna faɗa, su suna rubuce, a dinga jin abin da yake haddacen da wanda yake rubucen suna tafiya daidai. Suna kamar rubuta sun kawo rubutacce, mahaddata sun kawo haddatacce, sai aka tsara shi, aka kuma ba wani kwamitin ya sake bin wannan abin, aka sake ba wani kwamitin, sai da aka yi kwamitoci ƙarƙashin wannan kwamitin, sub-sub kwamiti da suka yi ta bin abin, sai da aka tabbatar haddataccen da rubutaccen sun zo daidai. In ma an samu saɓani wajen taguje da takuri, sai a koma wajen Sayyidina Usman a ce to nan me za a rubuta, ya ce a yi amfani da lugatu Quraysh. Kamar yanzu da muke cewa a Hausa muna da Hausa kashi-kashi har guda bakwai. Muna da Hausa wanda suka koyi Hausa kashi bakwai, da haka Hausa kashi 14 ce. To sunan wani abu guda ɗaya sai ka ga yana da yawa. Abu ɗaya ne amma yana da suna. Na je Sokoto ne wa'azi, na ce kamar yadda baban mage Abu Huraira, so ne ce wai bai san mage ba sai an ce mussa ko a ce kuliya. Kaga da Hausa ne, da mussa da kuliya da mage da abu guda kake faɗa. Amma a cikin yaren ne aka samu bambancin lugar yadda za a faɗe su. Sannan wani abin yakan shigo cikin yare daga waje, sai ya zama an yarantar da shi da wannan yaren. Kamar yanzu misali a Hausa muna gane duk abin da ke da al a farkonsa to daga Larabci ne ya shigo Hausa aka mai da shi Hausa. Na ɗaya almajiri, mun gano daga almuhajir ne, wanda ya hijira ya zo neman ilimi ko ya zo wani abu sai a kira shi almajir, almuhajir. Muna gane allahu, allo daga allahu ne. Muna gane alƙalami, alƙalami daga alƙalam ne. Muna gane aljihu daga aljuf ne. Muna gane almakashi daga almaƙas ne. Muna gane albasa daga albasalu ne. Muna gane wato abin nan alkaki, akwai wani abu da muke ci a Kano ana kiransa alkaki, to daga alka'aka'u ne, dama Laraba suna da shi. To ana samun wannan, da haka duk sai da aka yi amfani da lugar don kada a samu saɓani, domin in kana da littafi asalin littafin naka yana da saɓani, to dole kai ma ka samu saɓani. To shi yasa aka yi wannan, kuma aka ce a rubuta shi da lugar da ya sauka.
Wani fasto ya taɓa zuwa Kano za su yi muƙabala da wani malami, sai ya ce to abinda nake gaya ma, tambayar da zan ma ta farko, shi wannan Bible da ka zo da shi da wani yare aka saukar da shi? Yaren da aka saukar da shi, shi bai ma sani ba. Na fassara yake, kaga tun daga nan matsala ta faru, tun da ainihin original copy din ya bata, wanda aka saukar da yaren da aka saukar da shi babu shi, dole a samu matsala, domin a fassara ana iya shigar da son zuciya. To sai zama duk wanda ake amfani da shi a duniya fassararre ne. Shi ko kaga Qur'ani security da ya samu, ainihin irin yaren da irin lugar da irin komai da aka saukar da shi haka yake, haka muke karanta shi. In ka zo fassara kuma yake fassara, in an yadda aka karɓi fassara ka, in ba da ba fassara ka, tunda asalin Qur'anin yana nan. To wannan shine aikin da sahabbai suka yi anan. Da haka wannan saɓani shi ma nan take ya kau. Kun ga wannan duk nau'i ne na saɓani da ke faru. Aka zo aka ce to ba mu da kalanda. Ruma suna da kalanda, kowace al'umma tana da kalanda, amma musulmi ba su da kalanda. In za a rubuta wasiƙa ba a san watan da za a sa ba. Sai Sayyidina Umar ya kira sahabbai ya ce to ba mu da kalanda fa, kun ga ba zai yiwu ba. Na rubuta wani gwamna na ce yayi kaza watan Sha'aban, sai ya aiko wani Sha'aban din wanda ya wuce ko wanda ake ciki ko wanda zai zo, kuma Sha'aban uku ne. Idan wasiƙar ta makara kenan lokacin ya wuce. In kuma na gaba ake nufi lokaci bai zo ba, in kuma wannan ake ciki to kuma an yi nisa a cikin wata. Sai ya kira sahabbai ce ku zo mu shawara, mu ma mu kafa kalanda da za mu dinga amfani da ita. Sai aka ce to ya ake kafa kalanda? Sahabbai suka ba da shawara cewa ana ɗaukan wani muhimmin abu da ya faru a tarihi sai a fara lissafi daga kansa. Sai aka ce to muna da muhimman abubuwa biyar da suka faru a tarihi, akan wanne za mu gina kalanda? Na farko, haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ranar 12 ga watan Rabi'ul Awwal, ranar Litinin aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ranar 12 ga watan Rabi'ul Awwal, ranar Litinin, Allah ya karɓi ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ranar haihuwarsa, ranar wafatinsa. Da haka shekararsa 63 cif, wasu na cewa da kwana 11 a duniya. To daga nan za a fara cewa yau muna hijira daga haihuwa Annabi zuwa yau shekara kaza. Wasu ka ce a muka yi haka mun yi koyi da Kiristoci, su ma da ranar haihuwa suke amfani. Sai aka ce to shikenan a zo ranar da aka fara masa wahayi, shi ma ranar Litinin ne, 21 ga watan Ramadan, shekara ta 40 daga haihuwarsa. Sai suka ce a kan mu sa haihuwa, shi ma za mu yi amfani da koyi da kalanda ta wasu. Sai suka ce to shikenan mu ɗau hijira daga Makka zuwa Madina, ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, ranar Alhamis ya fito, ya kwana uku a cikin kogo, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin da sassafe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita ya tafi Madina, ya sati guda yana tafiya. Suka ce to a ɗauko daga wannan. Wannan shine ra'ayin Sayyidina Umar da ra'ayin Sayyidina Ali. Wasu suka ce a ɗauko daga wafatinsa. Ƙarshe bayan tattaunawa ta ilimi da bincike da hujjoji, Sayyidina Umar ya ce abin da yasa nace ku ɗauki hijirarsa, saboda hijirar nan ita ta zama bambanta tsakanin ƙarya da gaskiya. Kuma hijirar nan darasinta shine duk inda Annabi zai tafiya mai nisa a Makka, Allah ne yake turo baraka a tafi da shi, amma hijira sai aka ce tafi da kansa. Kenan darasi ake bamu. Tafiya kilomita 400 amma ba a kawo masa abin hawa ba, aka ce shi ya tafi. Sai Annabi ya tsari, ya tsara kwamitin da za su shirya tafiyar ƙarƙashin jagorancin Sayyidina Abubakar. Shi zai bada kuɗi, shi zai kawo abin hawa, shi zai kawo abinci. Kwamitin labarai ƙarƙashin jagorancin Abdullahi. Kwamitin masu kare cewa kada a san manzon Allah ya fita, Sayyidina Ali. So da haka waɗanda suka bada gudunmawa wajen hijira ɓangare biyar ne. Farko Sayyidina Abubakar shi ya bada kuɗinsa. Amir bin Fuhaira shi yake musu hidima. Abdullahi bin Urayqitul Laisi shi yake nuna musu hanya. Abdullahi bin Abubakar shi yake ɗauko musu labarai. Asma'u binta Abubakar ita ce take dafa musu abinci. Ga kuma Sayyidina Ali shine wanda zai ja hankali kada a gane manzon Allah ya fita. Shi ne yace shi ya sadaukar da kansa ya hau gadon Annabi ya kwanta har sai tukunna hankali ya dawo kan mutane, yana gida har yayi nisa ba a sani ba. Yace to haka zai iya bayuwa a kashe ka ɗauka Annabi ne. Yace to ai annabin ya sha, an kashe ni mai wani abu. Kamar da Sayyidina Abubakar shi kuma ana tafiya sai ya zo gaban Annabi, sai ya zo bayansa, sai ya zo nan, sai ya zo nan. Manzo Allah ya ce ya kake ta kewaya ne? Yace to ai ni kadai ne mai gadin ka.
In na zo gaban ka sai in ta tunani ka a zo ta baya, in na zo baya sai in ta tunanin ka a zo ta hagu, ka a zo ta kaza, saboda ni wanda ya kashe na Abubakar kawai ya kashe dan Abi Quhafa, kai ko duk abin da ya taba ka ya shafi duk musulmin duniya, shi yasa nake ta kare ka. To sai sahabbai suka gamsu da dalilan da aka bayar kan cewa a zaɓi hijira ta zama daga kanta za a kafe kalanda. To yaushe annabi ya hijira? Ya yi hijira ne a cikin watan Rabiul Awwal, kuma watan Rabiul Awwal a wajen Laraba ba shine watan farko ba, don an fara daga Rabiul Awwal an ba wata 2 ko 3 a baya. To sai aka ce to a mayar da shi baya a koma daga Al-Muharram, lissafin ya fara daga Al-Muharram, saboda aikin haji a cikin rukunan musulunci biyar shine na ƙarshe, shi kuma ana yin sa a cikin Zulhijja. Kaga kenan Al-Muharram zai zama shine kamar sabuwar shekara. An gama aikin haji, ya zama aikin haji shine ƙarshen shekara, sai kuma a fara lissafi zuwa wata shekara, sai a fara daga Al-Muharram. To sai suka yadda aka kafe kalanda a Al-Muharram ya zama daga hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wata kuma ai amfani da Al-Muharram ya zama na ɗaya maimakon Rabiul Awwal. Kun ga nan da nan sai wannan sabanin ya kau. Sai wata mata kuma ta zo, kaka ce, ta ce ita ɗanta ya rasu kuma ba a bata gado ba. Aka ce to an duba Qur'ani baki da gado. Sai wani sahabi ya ce ni a gabana wata kaka ta zo annabi ya ɗau gado ya bata. Sai ce kai da waye a gurin? Sai nuna wani ya ce wannan yana nan. Sai ce kana nan aka ya ce to a ɗauka a bata. Sai aka zo da mas'ala, mace ta mutu, ta bar mijinta, ta bar babarta, ta bar kuma ‘yar uwarta uwa ɗaya uba ɗaya. Da aka zo sai aka ga mijinta yana buƙatar rabi, ‘yar uwarta tana buƙatar rabi, mijinta wannan kuma uwarta bata samu ba. Nan da nan sai aka kirawo sahabbai, ku zo wani abu ya faru kuma shi ma sai an san yadda za a yi. Allah ya ce a ba mijinta rabi tunda ba ta da ‘ya'ya, a ba shaƙiƙiyar ta rabi, to kuma an ba su rabi rabi, uwa bata samu ba, kuma uwa tana da nata kuma sulusi, ya za a yi? Shine sahabbai suka ce to dole sai tunda ilimin lissafi ne sai an yi wani ƙari, shi ake kira sulusu ma baƙiya. So da aka asalin dukiya za a kasa ta huɗu ne, wannan tana da biyu, wannan tana da biyu. To maimakon haka sai a maida ita shida. In an maida ita shida, to uwa tana da biyu, miji yana da biyu, ita ma na uwa tana da biyu. Ƙarshe uwa za ta ga to nawa aka bani ne? In aka kalli shida an ba ta 1/3 ne. Shi ko miji zai ga to nawa aka bani ne? In ya kalli asalin dukiya ai huɗu ne, zai ga an ba shi biyu. Ita ma uwan ta kalli asalin dukiya za ta ga ai biyu aka bata. Shikenan sai a ware matsala. Ko a ce to shikenan a ƙara ɗaya. Duk dai aka yi ta wani abu da ake kiransa aulu saboda a warware matsala. Kun ga sahabbai suna tare, saɓani na zuwa kuma suna warware shi. Amma mu yanzu da an yi saɓani sai wannan ya gabas, wannan ya yamma, wannan ya kudu, wannan ya arewa. Saboda komai ƙanƙantar abu sai a sa son zuciya a cikinsa. To ita kuma wannan al'umma ƙarfinta yana cikin haɗin kanta. In kuka kula duk addinin mu haɗin kai ne gaba ɗayansa. Na farko an ce abota wa Allah ɗaya, in suka zama biyu za a samu saɓani, sai aka ce ɗaya ne to. Aka ce abu manzo ɗaya, da biyu ne sai ka ce ai nama annabin ba haka ya ce ba, to ɗaya ne a kara makalla, abin da ya ce mun haka ya ce ma. To da kaga an samu annabi ɗaya, sannan aka samu littafi ɗaya, na ga kace mu namu Qur'anin ba haka ya ce ba, to Qur'anin ɗaya ne. Sannan aka samu alƙibla ɗaya, duk inda kake a duniya ba ka gane haka sai ka zo kusa da Ka'aba, sai ka ga kana kallon liman yana kallon ka. Saboda an zo gurin da liman ga liman a nan, kai ma mu kuna ido huɗu da liman. In ba a nan ba ina ake huɗu ido huɗu da liman in ba a Ka'aba ba? Kana ta can kana sallah, yana ta nan yana sallah. Saboda ta aka ku kalli Ka'aba kai da limamin. Ta nan ne zaka gane ashe cewa duk duniya ashe rawun muka wa Ka'aba, ita muke ta kallo ko ta ina a duniya. To kun ga wannan alƙibla ɗayan nan muhimmin al'amari ne. Sannan haji aka ce a yi shi a wata ɗaya. Shi yasa kaga India, China, Faransa, Afirka, duk ƙasashen duniya suna zuwa ne ranar 8 ga wata ake haɗuwa ranar yawmun tarwiya. A fito Arfa dukanmu wajen miliyan nawa, ba a cewa a bar mata ko a bar maza ko a bar baƙaƙe ko a bar farare, a cakuɗu a Arfa. Duk wanda ya wuce 9 ga watan nan to ba shi da aikin haji. Dole ka shiga filin Arfa kafin rana ta fito, kafin alfijir ya keto. In alfijir ya keto ma baka ciki, baka da haji.
Dole ranar 10 ga watan nan ayyukan da za a yi guda biyar kowa sai ya yi su. A yi ɗawafi, a yi jifa, a yi yanka, a yi aski, a yi ɗawafi, a yi sa'ayi. Kaga wannan haɗa kai ne, kuma kowa ya sa kaya iri ɗaya, ana faɗar kalma ɗaya, an haɗu a gari ɗaya, a rana ɗaya, a lokaci ɗaya, ana bauta Allah ɗaya ƙarƙashin jagoranci ɗaya. Sannan ka kula sallah, ita ma haɗin kai ce ta musulmi. In aka zo limanci yanzu duk yawan nan namu gaba ɗaya mutum ɗaya ne zai zo ya shiga gaba sai ya yi zami. Shi yasa akwai wan liman, akwai sa'an liman, akwai ƙanin liman. Biyu ba su da sallah. Bisa saɓanin malamai, ɗaya ne yake da sallah. Waye mai jira liman yayi yayi. Amma wanda suke tafiya tare da liman, akwai saɓanin wannan sallar za ta kai ko ba za ta kai ba. Balle wanda yake riga liman ruku'u, ya riga shi sujjada, ya riga shi ɗagowa, wannan bai ma shiga sallar ba. Inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi, fa iza raka'a farka'u, wa iza rafa'a farfa'u, wa iza qama qumu, haka za a yi, wa iza salla jalisan fa sallu julusan. Ma'u. Hakan ka ɗauki azumi haɗin kai ne, wata guda ne, da Larabawa, da Hausawa, da Fulani, da Yarabawa, da Indiya, da China, duka ko ina a duniya a watan Ramadan ake azumi. Kuma azumin nan ba a ware na masu kuɗi ko na masu mulki ko na talakawa, duka kowa iri ɗaya ake. A sallah ba a ware sahun masu mulki da na talakawa da na alarammomi, duka cakuɗuwa ake. Saboda za ka shigo masallaci ta kai Allahu akbar, kenan ka aje mukamin ka sai an fita. Allahu akbar ɗin nan ta aje rigar kowa yanzu ta Allah ce. Yasa za ka ce Allahu akbar, ma'ana me fasara Allahu akbar? To ba shi ba ne, Allah mai girma ba shi da fasara Allahu akbar. In aka ce Allah mai girma, kai ma kana da girma, kun yi tarayya kenan. Sai aka yi Allahu akbar, me kenan? Allah mafi girma. Shi ne fasara Allahu akbar, ba Allah mai girma ba, Allah mafi girma. Mafi girma. To kun ga wannan haɗin kai ne. In ka ɗauko zakka, haɗin kai ne, domin an ce masu kuɗi su ba talakawa, sai a samu zaman lafiya. Ai matsalar rashin zakka, mun taɓa wani bincike a Kano muka ga.